Yayi karanci, makwabci sai ya kashe makwabcinsa, mata ta kashe miji, da cikin hikima ya kashe mahaifinsa. Bayan Allah, abin nan ba ya dace duk mai takaicinsa. Allah ka fitar da mu damuwa dan alfarmar ma'aikinmu.
Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka, da farko muna ta yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam murnar kamawan watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna wa yan uwa barka, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu dukkan alkhairin da yake ciki, gada mana da sirrin saboda albarkar wanda ya zo cikin watan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun dawo saboda yanayi da lokaci da muke ciki, muka ga ya dace mu ƙara ɗauko wani abu daga cikin wannan kamfani namu Taka Lafiya Herbal and Islamic Medicine Center, yi wa 'yan uwa bayani a kansa, musamman hali na talauci da matsi da ake ciki. 'Yan kasuwa ba ciniki, mutane suna harkokinsu ba a samu, abubuwa sun yi karanci. To shine muka fito da wannan sirri mai girma wanda in dai an yi amfani da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ka yi amfani da shi sai ka samu kuɗi. Idan ka yi amfani da shi ka tafi kantinka, in ka buɗe sai an zo an siya. Idan ana siya, idan mutum 5 ne suke zuwa, mutum 10, 15, 20 har 50 za su zo su siya. Idan kai malami ne kana harkar addu'a, za ka yi amfani da Taskirin Arzak. Wannan Taskirin Arzak zai jawo maka jama'a mabambanta, mata da maza da jama'a mabambanta za su zo wajenka su yi harka da kai, ka sami alkhairi wanda baka taɓa tunanin za ka sami shi ba. A tattare dai Taskirin Arzak maganin duk wani kunci ne na rayuwa. Yana da kyau duk wanda ya mallaki wannan Taskirin Arzak shi ma ya sanarwa da wani ɗan uwansa, ko ya karɓa ya je ya kai masa ya yi amfani da shi, ko so ɗaya ne ya yi amfani da shi zai sha mamaki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka mallaki Taskirin Arzak ba ka zama cikin halin damuwa ko kunci ko damuwoyi na babu, ko ka fita kasuwa baka samu ba, ko kuma wata damuwa ta taso maka ka shafa Taskirin Arzak ka fito a ranar baka yi maganin wannan matsalar ba. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam za a sami maganinta. Saboda haka Taskirin Arzak na kowa da kowa ne, kowa zai iya yin amfani da Taskirin Arzak don biyan bukatarsa ta rayuwa. Abinci ne babu, sutura ce babu, kuɗi ne babu, menene, duk abin da kake so ka yi ka fara amfani da Taskirin Arzaki, Allah zai hore maka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Taskirin Arzaki yana da matuƙar tasiri, to amma muna haɗa shi da sabulunsa wanda ake cewa Ru'yatu. Wannan sabulun na Ru'yatu wanka ake yi da shi. Idan kai wanka da shi da safe kana fitowa, akwai hayakansa guda biyu, akwai Dalilin Khairat, akwai Kanzul Khairat. Wannan shine Kanzul Khairat, shine hayakinsa. Na jama'a ne, na arziki ne, na samun fatahi ne, na samun kabuli ne da jama'a ta kowane fanni. Wannan Taskirar Arzak kenan, Kanzul Khairi kenan. Wannan Dalilul Khairat kenan. Shi kuma dalili ne na riskuwa da duk wani abu wanda ya wahalar riskuwa. Idan kana amfani da shi zaka risku da wannan abubuwan da yawan gaske. Zaka samu farin jini, zaka samu karbuwa, zaka samu kabuli, zaka samu sharafi da zuhuri a duk abin da ka sa gaba. Ba za ka ce ya zama maka ka zo ka nemi abu ba kana amfani da su ya zama an shiga halin kakani. Wannan shine sabulun Ru'yatu. Kun ga a taƙaice abubuwa ne guda huɗu. Taskirin Arzaki guda ɗaya, Ru'yatu sabulu ne guda ɗaya, Kanzul Khairi hayaki ne, Dalilul Khairi hayaki ne. Idan an yi wanka da shi Ru'yatu an fito, sai a yi hayaki da Dalilul Khairat, a yi hayaki da Kanzul Khairat, sai a shafa Taskirul Arzaki, sai a fita da shi, sai a fita wajen nema. In an dawo ma a yi haka, ba ma sai ka fita ba, ko da kana gida harkar sai ta buɗe, an neme ka, an yi kasuwancin da kai, ka samu alkhairi wanda kamar in ka fitan ma gaba.